'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan shiri za mu ji yanda mahaifin yarinyar da aka yi wa kisan gilla, wacce kishiyarta ta kashe ta ta ƙona gawarta, yanda mahaifinta ya bayani, cikakken bayani yanda abin ya faru, dan da kuma ya nemi hukuma da ta bi masa haƙƙi akan ‘yarsa. Sannan za mu ji bayanin ‘yar uwarta da yadda ta je ta riski gawar da yanda dai abubuwa suka wakana. Za ku ji abubuwa sun faru na rashin imani. A ƙarshe kuma za ku ji yanda aka zanta da mijin wannan baiwar Allah da aka yi wa wannan aika-aika. Dukansu bayanai ne masu tsada, ya kamata mu saurara har zuwa ƙarshe.
Sai na leƙa ta windo, sai na ji ƙarnin jini. Sai na ce ma uwar gidana ina jin ƙarnin jini. Sai ta jawo ni, sai na ce ni ba zan tafi ba, ina nan, jikina yana bani akwai abin da ke faruwa a ciki.
In kyautatawa ne na rayuwa ke sa a daina kishi, bakin abin da ne mata na rayuwa na gwargwado da ba ta wannan abin ba. So saboda haka kyautatawa mace ba shi zai hana ta aikata irin wannan sharri ba.
Don ni dama ban yi alkawarin zan auri mara mata ba. Mai mata zan aura, ko in ce mai mata. Ya Allah in je ta biyu, ya Allah ta uku, ya Allah in cike ƙofa. Amma sai na shiga. Sai dai ki haƙuri. In na shiga ko sai dai mu buga gwagwarmaya.
Babu shakka dukkan uba yana cike da farin ciki da murna da jin daɗi a ranar da ya aurar da ‘yarsa. Babu wani ɗan adam da zai aurar da ‘ya face zuciyarsa tana cike da kwanciyar hankali, tana cike da natsuwa cewa ya aurar da ‘yarsa lami lafiya. Tashin hankali mafi girma shine a ce uba ya ji labarin mutuwar ‘yarsa, kuma ba mutuwa ta lami lafiya ba, a'a, ta hanyar kisan gilla, katsahan a ce ga ta nan kishiya ta dirtse ta ta yanka ko ta sa wuta ta ƙona. Babbar musiba ce ta sami Ibrahim Yahaya Nasidi, mahaifin wannan yarinya da aka yi wa aika-aika. A yayin da manema labarai suke zantawa da shi, ya faɗi irin damuwar da ya ji da irin yadda aka kawo masa wannan labari na bazata, wannan labari mai karya ƙashin baya, musiba mafi girma na mutuwa a ta na ‘yarsa ta hanyar kisan gilla.
23 ga wata, da misalin ƙarfe 3 saura mun yi sallah a zuhur, ci abincin rana. To akwai su biyu ne ke aure a Mina, ‘ya'yana. Ita wadda aka kashe ɗin duka jiya kwananta 54 da kaiwa gidan. To sai yadda Maryam sai ta bugo ma uwa, ta ce ma uwa, ta ce ma to sai ki ɗauki dangana ki yi haƙuri. Kishiyar Fati ta kashe ta. To shi kenan muna zaune kowar masallaci sai aka aiko yaro in zo ana kira gida. To na yaron dai da yanayi na ce lahiya, ce ai Fati aka sama wuta aka kona. To na shigo gidan na iske suna kuka, akwai kanwa marganye da ta haihu sun ta, sai waɗanda ke gidan da uwarta da abin zama babban suna ta kuka, suka ce ga abin da Maryam ta bugo. Muna nan dai suka to in ba su izini wai su yi mata janaza can, na ce ban yarda ba, a kama ita gida. Da daddare aka turo ta a mota. To shi mijin ya bugo waya inda yake sanar da ni cewa ita matar ta amsa tana hannun 'yan sanda an kulle su, ita da 'yan uwanta su biyu mata. Ta amsa cewa muciya ta sa suka riƙe ta suka yi ta bugun, da masu gadi da masu hidimar gida duk sai da aka aike su aka raba masu ayyuka suka bar gidan. Sannan sai suka rufe ko ina na gidan, to sai suka hau bugunta. Lokacin da ta ga abin kamar buguntan za a sai ta buga ma 'yan uwarta Maryam. Ta ce Maryam yi sauri ki zo gidan yanzu yanzu. Ita ma Maryam ɗin tana da abiyar zama. Ta ɗauko abiyar zaman suka taho tare. Ko da suka so sai iska an gama. Har sun hallaka ta, sun kashe ta. Sai kuma suka ƙona wata riga suka ar'aza mata, suka ɓadda mata kamannu ga fuska. To a taƙaice dai sun ƙona ta. Yanzu dai da aka kawo ta mun an waɗanda suka tattaɓa ta sun ji sai dai ƙashi. Har yanzu ba mu yi magana da rundunar 'yan sandan jihar Neja ba, amma akwai wani ɗana wanda yake ɗan sanda ne ya bugo mani ya yi mana gaisuwa, shi ma ɗan sanda ne amma ba jihar Neja yake ba. Ya ce to sai magana da wanda ke cikin na can, ya ce lalle a ɗauki mataki, kuma ya ce mana ko mai martaba sarki mana shi ma ya sa hannu cikin wannan kin.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya huci zuciyar wannan bawan Allah, ya ba shi haƙuri, ya kuma tona asirin wannan azzalima da waɗanda suka taimaka mata suka yi wannan aika-aika. Muna kira ga hukuma da ta gaggauta ɗaukar mataki akan wannan 'yar ta'adda. Mu sani cewa ƙyale wanda ya kisan kai ba zai taɓa kawo gyara ba, sai dai ci gaba da haifar da 'yan ta'adda ire-iren waɗannan. Allah ka gyara mana ƙasarmu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ita ma ƙanwar wannan amarya wacce aka yi wa wannan kisan gilla ta faɗi yadda ta je ta riski gawar 'yar uwarta ta cikin jini, da yadda kuma waɗanda suka yi kisan, wato kishiyarta, suka tsere bayan ta gansu.
Ni dai ta Mun yi chat da ita. Na ce mata zan zo gidanta yau. Eh, sai ta ce in zo yanzu. Sai na ce za ki fita ne? Sai ta ce a'a, in dai zo yanzu. To a lokacin da na je ni da uwar gidana, sai muka iske ɓangaren ta a kulle. Muka buga, muka buga, abu a buɗe ba, sai muka koma ɓangaren uwar gidan. Muka tambaya ina ina take, aka ce ba ta nan, ina ƙannenta su ma duk ba sa nan, kuma ba a san inda suka tafi ba. Sannan kuma ga jaririnta, bebinta yana ta kuka. Sai mai aikin ta ce suna ɓangaren Fati. Hankali na bai kwanta ba, sai na je na dinga dai diddibawa ina lalleƙawa. Mun kai 2 hours muna ƙwanƙwasan gurin kamar zan ɓalle ƙyauren ba muna jin magana a ciki. Kuma an ga Aisha da yake bata da kallabi, an ga kitsanta attachment. Ƙanwan ita uwar gidanta. Sai na leƙa ta window, sai na ji ƙarnin jini. Sai na ce ma uwar gidana ina jin ƙarnin jini. Sai ta jawo ni, sai na ce ni ba zan tafi ba, ina nan, jikina yana bani akwai abin da ke faruwa a ciki. Ya muka riƙa jin ƙauran hayaƙi. To daga nan ne sai suka buɗe ƙofar kicin, sai suka ruga su daga kafin su ɓulle can, ƙofa biyu ce a gidan. Sai na bi su da gudu, sai na ga fitar su. Ita uwar gidan ta rugo za ta fita gate, sai na riƙe ta, na ce kin kashe Fati? Sai ta ce eh, na kashe ta. Sai na koma can, sai na ga gawan tana ci da wuta. Na je na samu omo da ruwa, ni da uwar gida na, sai muka zo sai muka watsa mata wutan ta mutu. Sun ɗora mata riga suka ƙyarta a shana, iya ƙirjinta ne, bayan sun sa taɓarya sun fasa mata kai da goshinta, sun karya wannan hannun, ƙoƙon gwiwanta duk babu aka ce.
Duka an ce An kama ita waccan uwar gidan a can Niger?
Eh, tana can, sun ba su wuya jiya sosai. Suna hannu.
Aka zo aka tafi da su?
Eh, a gabana aka yi komai. Mijina na fara kira, na ce mishi ga halin da muke ciki. Na ruɗe lokacin, gudu kawai nake tsakar gidan. Na ce Fati ta mutu, na iske ta mutu. Sai shi mijina ya kira mijinta, daga nan sai suka zo tare.
To tun da aka
Dandanan sai gidan ya cika, unguwan ta cika. Ta gaya mun a waya, ta ce ta je ta gaya ma uwan gidanta mijinta ya biya mata, ya ce su je ta yi fasfot, za ta je umara ta yi azumi. Sai ta ce tsaraban mi kike ganin zan yi mishi? Sai ta ce ki ga an ma yi tahiye. Sai na ce a ki kwantar da hankalin ki, kila dan ana coronavirus ne shi yasa ta ce miki haka. Eh, dan da na sai suka je sai suka canja kayan jikinsu. Neighbors ɗinsu ta ga kayan su duk jini, ta ce to su je su canja, in aka ga wannan kayan da jini za a tuhume su. Sai suka je suka canjo suka dawo. Na ce su suka kashe Fati? Suka ce ba su ba, ita uwan gidan ita kaɗai ta ce ita ta kashe Fati. Amina ana ce mata Momi, ita ce uwan gida, sai Aisha, sai Zainab. Eh, da suka ji wuya ne sai suka ce Momi ta amfani da taɓarya, har sai da taɓaryan ta kare. Su sun taya ta, ban cewa ga abin da ya faru tun da sun kulle ɗaki, sun dai taya ta ta goge jini. Dan da an ɗauko kayan Fati an goge jini, wayanta an sa flight mode an ɗora saman akwatinta, duk an yi mata fakin kaya bakin ƙofar ɗaki.
Yayin da ake tattaunawa da mijin wannan amarya da aka ƙona, shi ma ya bayyana irin zafin da ya ji da raɗaɗin da ya ji yayin da labarin ya riske shi. Sannan kuma ya yi nasiha ga magidanta da cewa su riƙe wa iyalinsu addu'a, domin dukkan kyautatawa da ɗa namiji yake wa mace don ta rage kishi, babu abin da bai wa matarsa ba, amma kuma daga ƙarshe ta yi wannan aiki na ta'addanci.
Alal haƙiƙa wannan abin da ya faru na yi matuƙar baƙin ciki a kansa. Kuma na yi farin ciki yadda ita wannan yarinya Allah ya ɗauki rayuwarta ta wannan hanya. Domin Allah ya sa dai wannan ranar za ta mutu ta jiya. So ya zama ta sanadiyan wani. So ita ta yi kyakkyawar cikawa. So Ubangiji Allah ya gafarta mata. Allah kuma ya anshi shahadarta. Kuma ina roƙo ga Ubangiji ya sada ni da ita a gidan aljanna. Domin ina godiya ga Allah ma da ya haɗa ni da ita a matsayin mata ta kirki. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ni bana nan, ban san abin da ya faru a gidana ba. So an kira ni an ce mani cewa matana ta rasu. So amma at the end, lokacin da aka je police station aka yi bincike da ita first wife ɗina da kuma ƙannanta. So suka yi confessing cewa lokacin da zan fita a jiya, so na buɗe baki na ce ita amaryan wadda ta rasu, so yau Wednesday kenan, so zan turo direba ya ɗauke su su ta je ta yi international passport saboda azumi ta yi tafiya. Sai ƙanwata ta kada baki ta ce ita fa. Sai na ce to gaba ɗaya da ita da ƙanwata su je su yi wannan passport ɗin.
So za a zo a ɗauke su. So sanan ƙanwar uwar gida da ita da amaryan na ce su je su yi passport domin da azumi in Allah ba da iko su je su yi umara. So definitely shine dalilin wannan cewa a je a yi passport ɗin, kishi na mata. Ita kuma amarya sai ta je take tambaya ta cewa, to ke da kuke tare da shi da daɗewa, menene kika ga idan na je ya kamata in so mashi wanda zai burge shi? Sai ta buɗe baki ta ce mata ta ga yadda za a ji. So ganin ita uwar gida, so ganin cewa ta ce ta ga yadda za a tafi ɗin nan, to shine sanadiyan kishi ya sa ta je ta ɗauki muciya tana dukanta tun daga kicin har kicin. Tun daga lokacin bayan na fita gida. So ni I left my house around 10 da safe.
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe dai wanne kira za ka yi ga mata domin wannan abin ya zame masu nasiha da makamancin shi?
To gaskiya ina kira ga mata da su rage kishi. Domin ita da ta aikata wannan abun, in kyautatawa ne na rayuwa ke sa a daina kishi. Bakin abin da na mata na rayuwa na gwargwado da ba ta yi wannan abun ba. So saboda haka kyautatawa mace ba shi zai hana ta aikata irin wannan sharri ba. So sai dai ɗan adam ya yi ma iyalin shi addu'a. Ubangiji Allah ya kare irin wannan tsautsayi.
Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allah, na kasa haƙuri in sha ruwa. Kawai na ga mata sun je sun banka ma yarinyar mutane wuta. To shi zai sa miji ya soki ni kam? Koko shi zai sa mu ki ba mu tsoro, wai ku ba mu tsoro mu kasa shiga gidan mazajen ku? Wallahi yanzu muka daura a niyan shiga gidan mazaje masu mata. Don ni da ban yi alƙawarin zan auri mara mata ba. Mai mata zan aura, ko in ce mai mata. Ya Allah in je ta biyu, ya Allah ta uku, ya Allah in cike ƙofa. Amma sai na shiga. Sai dai ki haƙuri. In na shiga ko sai dai mu buga gwagwarmaya. Wallahi sai dai ki fita ki bar mun gidan. Ko mu mutuwan kasko. Amma yadda na zauna gidan, yadda kike takama mijinki ne haka nake takama mijina ne. Daina cewa na ta auren mun miji, mijinki fa wuya. Mijin mu zaki dinga cewa aure sai mun shiga gidajen ku. Wallahi sai, in fact ba ma gidajen ku ba, gidajen mazajen ku. Su da kuke takama da su namu ne wallahi.